Sai ma alhamdulillah. Mun yi dambe da Ramadan Pakistan, amma damben da kawai an yi shi ne. Don an daɗe ba a yi wannan damben ba, damben yanzu ya kai wajen shekara 2 ma ba a maimaita shi ba. Gashi kuma Allah ya sa an maimaita, kuma an yi dambe bai tasowa sai dai tasan mai. Kuma ya yi rauni, ya yi rauni a yaɗin shi, ya samu an karɓa damben. Amma ba don haka ba, akwai wahala.
To abin ya zama ya gagara, wannan 300 zai ciwu maka kuwa?
Ah, in Allah ya nufa wallahi cewa zai, ai ba yau na fara ci ba. Eh.
Ba ka ganin Ramadan yana ɗaya daga cikin shahararren 'yan dambe wanda ya gagara, kuma har ya gwabza ma da magajinka ko kuma ce mai gidanka?
Eh, shi Ramadan a kai na ya suna. A kai na ya suna, ko da ya taso yana yaro. Lokacin da ya taso ko ana shi dambe da ni ba zai yi ba. A kai na ya suna. Haka ba wani sai ba wani saharar ɗan dambe, a kai na ya zama saharar ɗan dambe. A kai na ya yi suna. Ba wani abu ba ne.
Ya ce ya daina ba da lamani ne, za ka iya gane me yake nufi a haka?
Ya daina ba da me?
Ya daina ba da lamani.
A dama ai bai ba da lamuni, wanda ma bai tsaya na yake ba da lamuni. Dama bai tsaya ya dambe. Ba wani lamun da yake ba suwa, ai duk mai ba da lamuni shi ma bai ba da fuska Allah. Duk mai ba da lamuni sai dai ya baka ba. In ba a
Amma kana ganin wannan dambe zai ciwu maka a yau?
A in za maimaita damben laya lau ne, ni kawai shawa shirye nike da shi. Don wasa ne kawai. Mana da haka yana ma kowa fata alkhairi. Allah sa mu cika da imani.
To me za ka ce ma masoya Guramada a duk duniya?
Masoyan Gurmada da kudu da Jamus kawai na nunawa ne. Ina ma kowa fata alkhairi wallahi.
To me za ka ce musu game da wannan damben? Za ka ba su kunya ko za ka ba da nasara?
Kunya kuma ni Gurmada ne fa. Ai ba magana kunya, sai dai in Allah ya kawo faɗuwa kawai ba yadda za a yi. Eh, sai dai kawai Allah ya kawo faɗuwa ba yadda za a yi, amma ba magana wai in ba su kunya.
Allah ya ba mu sa'a.